Abin da muka daɗe muna jira ya faru, Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da yaƙi kan Iran. Har ma ya kai ga kashe manyan shugabanni a Iran ɗin, har da shugaban kolin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Sai dai a wannan rikici kowa na amsan nashi, ƙasashen Laraba, Iran, Isra'ila da sojin Amurka a yankin. Yanzu za mu duba abubuwa da dama game da rikicin. Na farko, yadda harin farko ya kasance har ya ritsa da Ali Khamenei, wanda zai maye gurbinsa, da kuma takaitaccen labari game da tasowar Khamenei zuwa ga ƙarfin iko. Amma kafin nan, zan so in yi amfani da wannan dama wajen godewa cikakkun masoya na wannan tasha mai albarka da suka iya sadaukarwa wajen bamu gudunmawa ta hanyar zama cikakkun mambobi na wannan tasha. Ga sunansu kamar haka: Rukayya Ahmad Kalam Baina, Muhammad Yasu Adam, Bashir Bono, Sa'idu Umar Yuguda, Zakar Barau, Baba Manga, Nasir Mai Kano. Muna matuƙar godiya a gare ku. Idan kana son zamowa ɗaya daga cikin cikakkun mambobi na wannan tasha, abin da za ku yi kawai shine ku danna alamar join da ke ƙasan wannan bidiyo. Wata rana kai ma sunanka na iya bayyana a nan domin nuna cikakkiyar godiya a gare ka. Mu koma cikin shirin namu kai tsaye. Yau ce rana ta uku na barkewar gagarumin yaƙi a Gabas ta Tsakiya, kuma al'amura na ƙara tsananta a kodayaushe. Makaman rokoki na ci gaba da sauka a birane, jiragen yaƙin Isra'ila na ci gaba da kai harar cikin Iran, kusan kowace sa ana ganin sabon hari. Yaƙi ne tsakanin ƙarfin makamai da juriya, kuma babu wanda ya nuna alamar ja baya. Duk da manyan har-haren da take fuskanta, Iran na mayar da martani mai ƙarfi. Daga jiya zuwa yau ta riƙa harba jerin gwano na jirage marasa matuƙa zuwa ƙasashen Laraba da jerin gwano na rokoki masu linzami har da hypersonic da ICBM zuwa ƙasar Isra'ila. A jiya ta ɗin ta yi kirarin cewa ta kai hari kan jirgin ruwan Amurka mai ɗaukar jiragen yaƙi na sama mai suna USS Abraham Lincoln da makamai masu linzami guda huɗu. Sai dai Amurka ta musanta wannan kirari, ta ce ko kusa da jirgin rokokin ba su zo ba aka tare su. Hasali ma sojin Amurkan sun tabbatar da cewa sun nutsar da jiragen ruwan sojin Iran guda huɗu. Yayin da Iran ɗin ta fara harar jiragen ruwa masu safarar kayayyaki masu bi ta hanyar Hormuz, ko ce mashigar Hormuz. Waɗannan ikirare-ikirare na nuna yadda rikicin ke saurin faɗaɗa. Amma babban labarin da ya fi girgiza duniya a jiya shine rahoton mutuwar jagoran kolin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Rahotanni sun ce Isra'ila ta iya gano inda yake ne ta hanyar bayanan sirri a yayin da yake wani taro na musamman a Tehran tare da manyan hafsoshin sojin ƙasar. Da farko an shirin kai hari cikin dare, amma bayan samun wasu bayanan aka canja lokacin. Da safiyar ranar Asabar aka kaddamar da wannan farmaki, wanda shine farkon fara wannan yaƙi. Kamar da rahotanni da bidiyo suka nuna, an lalata gabaki da ginin da Ali Khamenei yake ciki, hasali ma ba da shi kaɗai ya ritsa ba, har da jikokinsa, surukinsa, yarsa da dai sauransu. Iran dai bata gaggauta sanar da mutuwar Ali Khamenei ba. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne da Prime Minister Isra'ila suka fara sanarwa ta hanyar yin jawabi a gidan talabijin. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi bayani a gidan talabijin yayin da Trump ya sanar da hakan ta hanyar wallafawa a shafinsa na Truth Social. Mutuwar Ali Khamenei ta kasance kamar babban naushi ga Iran. Tun daga shekarar 1989 yake kan karagar mulki. Fiye da shekaru 30 yana riƙe da ƙarfin iko akan harkokin siyasa da addini. Rahotanni sun kuma ce wasu manyan hafsoshin sojin da shugaban rundunar sojin sun mutu a wannan hari baki ɗaya. Wannan na nufin an rasa yawancin manyan shugabannin tsaron ƙasar a lokaci guda. Iran dai ta ce za ta ɗauki fansa, kuma Isra'ila sai ta biya babban farashi mai tsauri. Ga alamun muna gani a yau, domin ruwan rokoki ne ke ta sauka tun daga daren jiya zuwa wayewar garin yau a biranen Isra'ila. A ranar farko na hare-haren, Iran ta fi mai da hankali ne zuwa kan ƙasashen Laraba da ranar Asabar kenan, amma daga jiya zuwa yau hare-haren su gabaki da zan iya cewa ya koma kan Isra'ila. An harba makamai masu linzami da jiragen marasa matuka da dama zuwa biranen Isra'ila, miliyoyin mutane ne suka shiga mafaka yayin da da dama suka rasa rayukansu. Makaman kare sararin samaniyar Isra'ila sun gaza tara da dama daga cikin har-haren. Rahotanni sun ce kusan gine-gine sama da 40 ne aka lalata a birnin Tel Aviv kawai. Haka kuma sansanin sojin Amurka a yankin sun fuskanci kasamin ari. Amurka ta tabbatar da mutuwar sojinta guda uku yayin da biyar suka yi mummunar jikata. Waɗannan su ne farkon asarorin da Amurka ta fara yi a wannan yaƙi. Wanda ya kamu kan wata muhimmiyar tambaya: mai Isra'ila take son cimma a wannan har-hare? Da farko dai ta nemi cikakken iko da sararin samaniyar Iran ne. A jiya ta kai har-hare zuwa wurare sama da 30 a yammaci da tsakiyar Iran, ciki har da wurare da makaman kare sararin samaniya suke, wuraren harba makamai da cibiyoyin umarni. Daga baya hare-haren kuma ya kutsa zuwa zuciyar Tehran. Isra'ila na son buɗe wata muhimmiyar hanya ta sama zuwa Tehran, kuma domin cimma babban birnin dole ne sai ta wuce ta yammacin Iran, shi yasa take lalata jiragen yaƙin Iran tun ma kafin su tashi, tun suna aje a filin jirgi.
Na biyu, Isra'ila na neman rage ƙarfin shugabannin sojin Iran. An ce ta kashe manyan kwamandoji da dama tun a harin farko na ranar Asabar. Na uku, lalata makaman masu linzamin Iran da wuraren harba su. Isra'ila ta kai har-hare zuwa waɗannan wurare, musamman a yammacin Iran. Wasu sun lalace yayin da wasu ke nan da ransu. Ta ɓangaren asarar rayuka ko an same su. A Iran, rahotanni sun ce sama da mutane 200 ne suka rasa rayukansu, ciki har da yara da mata sama da 100 da aka kashe a wani hari da ya afka makaranta. A Isra'ila ko zuwa yanzu dai ba a tabbatar da takamaimai nawa ne mutanen da suka rasa rayukansu ba. Wasu sun ce 40, wasu sun ce 9. Amma dai kusan yadda suke a duk lokacin da ake irin wannan rikici, ba sa ba da rahoto na gaskiya dangane da asarorinsu. Amma dai bidiyoyi sun nuna cewa lallai suna amsar gashi. Kuma mu tuna cewa wannan shine farkon rikicin fa. Idan har farko ya kai zuwa wannan mataki, akwai haɗari mai tsananin gaske a gaba. Idan shugabanni suka shiga cikin matsin lamba, akwai yiwuwar a samu mataki masu haɗari. Kuma irin waɗannan lokuta fararen hula ne ke shan wahala fiye da kowa. Tambayar ita ce, yanzu wannan yaƙi zai ƙara faɗaɗa ko kuma za mu samu matsin lamba na ƙasa da ƙasa domin dakatar da shi? A halin yanzu sararin samaniyar Gabas Tsakiya cike yake da makamai yanda ka san tsuntsaye. Wannan ba rikici ba ne na ɓoye, yaƙi ne a zahiri a filin Allah, kuma yana ƙara tsananta. Iran na fuskantar wani lokaci mai cike da rashin tabbas. Bayan mutuwar shugaban kolin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, ƙasar ta shiga wani yanayi na rashin shugabanci. Akwai yiwuwar a fuskanci takaddama kan gadon ikon yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar yaƙi. Babbar tambaya ita ce, shin yanzu gwamnatin za ta iya tsira? Bayan sa'o'i kaɗan da mutuwar Ali Khamenei, shugaban tsaron Iran Ali Larijani ya sanar da kafa kwamitin riƙon ƙwarya, wacce ta ƙunshi mutane uku. A cikin wannan kwamiti akwai shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian, shugaban kotun shari'a Ghulam Hussein Mohseni Ejei, da kuma wani babban malami daga Majalisar Dattawa ake kira da Guardian Council. Majalisar Guardian Council dai tana aiki a matsayin mai lura da tsarin mulkin Iran ne. Ba ta da iko kan kafa dokoki, amma da ita ke ƙayyadewa da zantar da mutanen da za su tsaya takara a kowane zaɓe. Wannan majalisa ta zama ɗaya daga cikin manyan hukumomi a ƙasar. Kwamitin wucin gadin za ta ci gaba da kula da ayyukan shugaban koli har sai an naɗa asalin shugaba. Yanzu dai an naɗa wannan mutumin Ayatollah Alireza Arafi a matsayin shugaban koli na riƙon ƙwarya. Sabon shugaban kolin zai kasance ƙarƙashin zaɓen majalisar masana. Wannan hukuma tana da manyan malaman addini 88 waɗanda al'ummar ƙasar Iran ke zaɓa duk bayan shekaru takwas takwas. Su kaɗai ke da ikon zaɓar shugaban koli. Tsarin zai kasance mai wahalar gaske. Biranen Iran, ciki har da Tehran, har yanzu ana kai musu har-hare. Kuma yawancin malaman addinin ƙasar suna ɓoye ne, kowannensu na gudu ne na tsira. Tabbatar da yardar dukkan mambobin majalisar masanan zai ɗauki lokaci. A cewar rahoto, tuni aka fara gudanar da wasu tattaunawa a ɓoye. Tambayar waye asalin wanda zai gaji Ali Khamenei dai tambaya ce mai rikitarwa. Shekaru da dama tsohon shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi yana ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin za su gaji Khamenei. Amma Ra'isi ya mutu hatsarin jirgin mai sauka angulu a shekarar 2024. Tun daga wannan lokaci babu wanda ya tabbata ko kuma aka bayyana a matsayin wanda za a zaɓa. Idan ba ku manta ba, a labaranmu na baya kafin a fara wannan rikici mun kawo muku rahoto game da cewa Khamenei ya shirya mu wannan yanayi ko da ya mutu. An ce ya zaɓi sunayen wasu mutane da za a dudduba su domin maye gurbin sa, amma ba a bayyana sunayen nasu ba. Hatta a yayin rikicinsu da Isra'ila a shekarar ta gabata, an samar da jerin sunayen mutane uku da za su gaje shi. Kamar na faɗa muku, ba a bayyana sunayensu ba, amma waɗanda ke kusa da gwamnati na iya sanin su. Daga cikin sunayen da ake tattaunawa akwai Mujtaba Khamenei, ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan Ali Khamenei. Bai cika bayyana a fili ba, ko in ce a bainar jama'a, amma shi ke sarrafa yawanci iko da dukiyar mahaifinsa. Wani zaɓin kuma shine hukumar IRGC, wato hukumar tsaron juyin juya halin musuluncin ƙasar. Wannan rundunar soja ta kasance na musamman wacce ke kare gwamnatin ƙasar, tana sarrafa sassa da dama na tattalin arziki, kuma tana iya shiga wannan gibi na ƙarfin iko. Sai kuma a wajen ƙasar, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, idan ba ku manta ba, ya bayyana a fili inda yake kira ga al'ummar ƙasar Iran su miƙe tsaye su ƙwace mulki daga hannun gwamnatin musulunci. Sai dai tambayar ita ce, idan har aka watsar da gwamnatin musulunci, gwamnati aka kifar da su, wa Trump zai naɗa? Sunan mutum guda ne ya tabbata, Reza Pahlavi, ɗa ga sarkin Iran na ƙarshe, wanda a yanzu haka yake korarre da ƙasarsa, yana zaune ne a ƙasar waje. A fili ya fito ya goyi bayan har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai Iran a ranar Asabar, kuma ya nemi a bashi dama idan har an yi nasarar kifar da gwamnatin musulunci ya zama shugaban Iran. Sai dai kawunan al'umma ƙasar Iran an raba suke sosai game da shi wannan Reza Pahlavi. Wasu na goyon bayansa, kalilan ne ma suke son nashi, da dama ba sa ƙaunar shi. Da haka idan aka tilasta musu zaɓarsa a matsayin shugaba, zai haifar da rashin kwanciyar hankali na dogon lokaci. Ƙarfin iko a Iran da ya kasance rababban al'amari da hukumomi da dama suke da iko da shi. Akwai shi shugaban koli, ofishinsa kenan, Akwai hukumar IRGC, ita Guardian Council, Majalisar Masana da kuma kotun shari'a. Kowanne yana da ƙarfinsa na daban. Babbar tambayar yanzu ita ce, nawa ne daga cikin waɗannan hukumomi za su iya tsira daga haran, kuma za a iya dawo da tsarin shugabanci? Tarihi ya nuna cewa cire shugabanni ta hanyar kai musu hare-hare baya haifar da kwanciyar hankali na dogon lokaci. Mun ga misali a Iraƙi, Afghanistan da Venezuela. Mun ga tabbacin cewa bama-bamai na iya cire shugabanni, amma ba za su iya gina gwamnati mai ƙarfi ba. Da haka kwanaki masu zuwa Iran za su kasance masu matuƙar muhimmanci. Duniya za ta jira ta ga waye zai fito da ƙarfin iko. Shin gwamnatin kuma za ta iya tsayuwa da ƙafafuwanta, ko kuma yaɗuwar rikicin zai shafi makomar Iran gabaki ɗaya? Za mu jira mu gani.
خیلی متشکر، بفرمایید.
بلعیدن ایرانه.
A yayin da al'ummar ƙasar Iran ke jimami, yana da kyau mu tsaya mu fahimci waye mutumin da ya kasance a tsakiyar ƙarfin iko na Iran na tsawon sama da shekaru 36, wato Ayatollah Ali Khamenei. An haife shi ne a 1939 a Mashhad, birni da ke arewa maso gabashin Iran. Ya taso cikin matsakaitan dangi wanda ba su da arziki, amma akwai rufin asiri. Kuma tun yana ƙarami ya fara samun ilimin addini, littattafai, koyarwa addini da malaman Shi'a sun yi tasiri sosai a rayuwarsa ta farko-farko. Khamenei ya fara shiga harkokin siyasa da malinta ne tun yana matashi. A cikin shekarun 1960 da shekarun 1970 ya tsinci kansa a magarƙama sakamakon nuna adawa da mulkin sarkin Iran Shah. Haka kuma an kore shi daga biranen Iran zuwa wani ɗan ƙauye mai nisa da ke cikin Sahara a kusa da iyakarsa da Pakistan. Waɗannan abubuwa su suka ba shi ƙwarewa da haɗin kai da shugabannin da suka jagoranci juyin juya hali. Bayan faruwar juyin juya halin a shekarar 1979, tafiyar Ali Khamenei a siyasance ta haɓaka cikin sauri. Ya riƙe mukamai daban-daban, ya fara daga mataimakin ministan tsaro, sannan ya jagoranci rundunar IRGC a shekarar 1981, kuma aka zaɓe shi shugaban ƙasa, matsayin da Masoud Pezeshkian yake a yanzu, a lokacin da Iran ke sake gina kanta bayan juyin juya halin. A shekarar 1981 an kai masa hari bam a masallaci a Tehran, wanda ya raunata hannunsa na dama. Hakan ya tilasta masa koyar rubutu da hannun hagu tare da ci gaba da gudanar da ayyukansa na gwamnati. A shekarar 1989, bayan mutuwar tsohon shugaban ƙwallon ƙasar Ayatollah Ruhollah Khomeini, an zaɓi Ali Khamenei domin ya maye gurbinsa. Ba don yana so ba, dole aka mishi. Wannan mukami shi ya ba shi iko, cikakken iko kan gwamnati, soja da kuma manyan manufofi na ƙasa. Tun daga wannan lokaci ya zama babban jagora a tsarin siyasar Iran. A tsakanin shekaru da dama na mulkinsa, Ali Khamenei shi ya kula da shirin nukiliyar ƙasar, tsara dangantakar ƙasa da ƙasa da kuma samun cikakken iko kan tsarin gudanarwa na siyasa da gwamnati a cikin gida. Haka kuma ya taka muhimmin rawa wajen tsara ƙawance da sauran ƙasashen yankin. Khamenei ya ci gaba da kasancewa kan karagar mulki na tsawon sama da shekaru 36, yana ɗaya daga cikin shugabanni da suka fi daɗewa kan karagar mulki a tarihin Iran na baya-bayan nan. Ya kasance mutum mai matuƙar tasiri sosai a zukatan al'ummar ƙasar. Yana fitowa bainar jama'a lokaci zuwa lokaci domin yin jawabi. Na tsawon lokaci ya kasance wawa keken kududdufin ƙarfin iko a tsarin mulki na Iran. Rayuwarsa ta nuna ƙarko da ci gaba tare da iko kan tsara harkokin soja, siyasa da addini a Iran. Har ila yau ya jagoranci manufofi na cikin gida da waje. Yana mai tabbatar da cewa ƙasar na tafiya da harkokinta bisa tsarin da aka kafa tun bayan juyin juhali. Kamar da muka sani kuma yanzu babu, harin da Isra'ila da Amurka suka kai ƙasar Iran a ranar Asabar ya ritsa da shi, jikokinsa, diyarsa da sarkinsa. Mutuwar tasa ta nuna ƙarshen wani babi na tarihi mai muhimmanci ga Iran. Ya bi ƙasar ta fuskanci yanke shawara game da muhimman shawarwari da suka shafi shugabanci da makomarta. Rayuwarsa ta nuna yadda matashi daga garin Mashhad ya zama shugaban koli. Kuma tsarinsa zai ci gaba da yin tasiri kan ƙasar da ma yankin gabaki ɗaya na tsawon shekaru masu zuwa. Allah ya ji kanshi da rahama. Amin. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci.
Wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.